Mun ci gaba da kissar Annabi Salihu alaihi salam. Allah ce wa nabiyuhum, ka sanar da su. Ma'ana Allah ya ba wa Annabi Salihu umarni ya sanar da Samudawa annal ma'a, cewa ruwa qismatun bainahum, abin rabawa ne tsakaninsu da wannan taguwa. Za a raba musu tsakaninsu da taguwa. Yau in sun sha ruwa, to gobe shan kuma taguwa ne. Haka Allah ya yi musu wannan takalifi. Kamar da yana cewa laha shirbun wa lakum shurbu yawmin ma'lum. Tana da ranar da za ta sha ruwa, a wannan ranar ba mai zuwa ɗiban ruwa. Akwai kuma rana washe gari ku za ku sha ruwa, ita kuma za ta zo ta sha ruwa ba. Allah ya ce qismatun bainakum kullu shirbin, dukkanin wani sha, dukkanin wani rabo na ranar da za a sha wannan ruwa muhtadar, wanda yake lokacin sa ne shi zai zo. A lokacin da taguwa za ta zo ta sha ruwa, washe gari ku sha. Wannan dokar Allah ce, haka ake ka'ida take. Kun yi, kun ba da, kun ce Allah ya muku abin da kuke so an muku, to Allah kuma ga kuma takalifinsa. Da irin wannan bayi ake sallama wa Ubangiji. Mutum ya ce, "Ah, to me hikima ta sha ruwa yau, gobe sha ruwa ba?" Haka Allah, wannan shine jarabawa da Allah ya musu. Takalifi ne na Ubangiji ya gani cewa za su biyayya ga Allah ko za su biyayya ga Allah ba. Ana cikin wannan yanayi, fanadau sahibahu, sai suka kira wani abokinsu, ma'ana ma'abocinsu, wani daga cikinsu. A wata aya Allah ya ce, idan ba'atha ashqaha, suka kirawo ɗan iskan cikinsu. Shi ne ashqaha kenan. Mafi, shi ne ma'ana mafi matsiyacin cikinsu kenan. Shi ne ashqa da ashaqiyu. Ko to ashqa, ko wanda ya fi kowa wato taɓewa, ko lokaci mafi taɓewa cikinsu. Ana kiran sunansa Kudaru ibn Salih. Kai daga jin sunansa ka san ɗan daba ne, Kudaru. Kudaru ibn Salih. Suka kira, suka ce abin da za su yi, Allah ce, suka kirawo shi, fata'ata, shine ya ɗauki abin sara, fa'aqar, sai ya sare ta. Shi wannan Kudaru ɗin nan. Da suka sare ta, suka ce kuma sun sare ta, ya Salihu, abin nan, a fa'atina bima, ka zo da abin da kai mana alƙawari. Itina bima ko, wa qalu ya Salihu itina bima ta'iduna in kunta minal sadiqin. Ka zo da abin da kai mana alƙawari in kana da gaskiya cewa kai annabin Allah ne. Ka ji bayan abin da suka gani na wannan mu'jiza, amma ce wai su zo musu da abin da yake. Su kuma sanan ce to, tamatta'u fi darikum salasa ayyam. Ku je ku ji daɗi, an ba ku notice ɗin kwana 3. Da kwana 3 za a halakar da ku. Kuma haka aka. Allah ce, fa kaifa kana azabi wa nuzur? Yaya azaba ta ta kasance ga Samudawa? Yaya gargaɗi na ya kasance ga Samudawa? Na bar su ko na ɗauki mataki a kansu? Allah ya ɗauki mataki. Wani mataki Allah ya ɗauka? Allah sai bayani. Inna arsalna alaihim sayhatan wahida. Hakika mun aiko musu da tsawa guda ɗaya wanda mala'ika Jibril ya musu. An yi musu wannan tsawa, fakanu, suka ce kahashi ne, wato kamar ciyayi ne busassu da aka tattake su. Al-muhtadar, wanda suke cikin garke, ma'ana kamar ciyayi ne wanda suke cikin makiyaya, sun bushe, an tattake su ɗin nan, haka suka zama, in ji Allah. Duk sun mutu. Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri. Hakika mun sauwaƙe Alƙur'ani lidh-dhikri, dan ya zama abun ambato, dan ya zama abun tunatarwa, dan ya zama abun wa'azi, dan ya zama abun da za a haddace shi, a ambaci Allah da shi. Fa hal min muddakir, shin akwai wanda zai wa'azantu? Shin akwai wanda zai karɓi wannan shaida da Allah ya yi? Allah ce, kazzabat qaumu Lutin bin nuzur. Mutanen Annabi Lutu sun ƙaryata gargaɗin da Annabi Lutu alaihi salam ya zo musu da shi, sun ƙaryata wannan gargaɗin. Inna arsalna alaihim hasiban. Hakika mu mun aiko musu iska mai tsakonkwani, tsakonkwani, tsakuyoyi Allah ya turo musu. Allah ya yi ta, Allah ya halakar da su. Illa ala Lut. Sai dai ahalin gidan Annabi Lut su ne wanda Allah ya tsiratar da su. Allah ya ce, najjaynahum bi sahar. Su Annabi Nuhu da ahalin gidansa mun tseratar da su bi Lokacin sahur, ma'ana kafin hudowar alfijir, lokacin da ake yin sahur ko to wannan lokacin, wato a ƙarshen dare kenan. Mun tsiratar da su a ƙarshen dare. Kazalika najzi man shakara. Haka nan kwatankwacin haka ne muke saka wa wanda ya gode wa Allah yana mai imani da kuma gode ni'imarsa. Wannan kalma tana da tsada. Kazalika najzi man shakara. Me yasa Allah ya tsirar da annabi Lutu da mutanensa? Kazalika najzi man shakara. Ma'ana haka haka kazalika haka muke. Kamar yadda muka tsiratar da shi, haka nan dukkanin wanda yake mai godiya ga Allah, to haka nan muke tsiratar da shi in bala'i ya zo, sai mu tsiratar da shi. Allah ne girma za ta Allah ka tsiratar da mu. Ashe kenan idan kana so Allah ya dinga shiga cikin al'amuranka, ka kasance mai imani mai godiya ga Allah. Kazalika najzi man shakara. Allah shi wa laqad anzarahum batshatana. Hakika annabi Lut anzarahum, ya gargade su kamu, ya gargade su damƙa ta Ubangiji, cewa ku ba Allah, idan ba ku ba Allah ba, idan ba Allah ya kama ku, ba za ku ji da daɗi ba. Allah ce ya gargade su wannan, amma fa tamaro, sai suka yi jayayya, suka yi kokonto, suka ƙaryata. Fa tamaro bin nuzur, suka yi kokonto a cikin gargaɗin da ya musu, suka ƙaryata wannan gargaɗi. A kaga wannan laifi na nawa kenan? Na ɗaya. Ga wani laifin kuma. Wala qad rawaduhu an dhayfi. Kuma hakika sun nemi su yi lalata da baƙinsa lokacin da suka zo. Su ne lokacin da wa'annan mala'iku bayan sun yada zango a wurin Annabi Ibrahim alaihi salam suka tau garin, suka zo gurin annabi Lut. Lokacin da ya gansu sai hankalinsa ya tashi, har yake cewa a kafin nan wata inda yake cewa a wannan rana ce ta bakin ciki, haza yawmun asib. Yace wannan rana ce, domin ya san abin da zai biyo baya. Suna zuwa bakin hankalinsa ya tashi, domin ya san abin da zai biyo baya. Haza yawmun asib, wannan rana ce mai wahala a gare ni. To bayan da suka zo din, a wayannan mala'iku a surar samari kyawawa, annabi Lutu ya sauke su, shi bai san mala'iku ba ne ba. To amma sai mutanen suka samu labari cewa yau baƙi sun zo gidan annabi, a gidan Lut. Faja sai suka zo yuhra'una ilaihi, suka zo suna yin gaggawa, dole sai sun yi aikata luwaɗi da shi kamar yadda mummuna al'adar su ce. Lokacin da suka zo, annabi Lutu ya sauri ya kore su arziki, ya ce inna haula'i dhaifi fala tafdahu. Yace waɗannan baƙina ne, dan Allah kar ku kunyata ni. Yace idan kuna so ku biya buƙatar ku, inna haula'i banati in kuntum fa'ilin. Yace ga ƴaƴana nan, mana ga al'umma ta nan mata, ku aure su mana za ku biya buƙatar ku, ku daina ku ba wannan mazaje. Suka ce laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi. Kai ka san ba mu da wani abu da muke nema da mata. Wa innaka la ta'lamu ma nuridu. Kai ka san abin da muke nema. Za ka yi mana wani magana mata. Mu ga abin da muke so. Wa innaka la ta'lamu ma, ka san abin da muke so. Za ka yi mana magana mata? Sai ce qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Sai ce la ka suranta bala'in da ya shiga. A irin wannan idan an zamanin hawan jini ne ma, ba hawan jini ba ko hawan nama ma, ai sai kai a ɗauka ko. Sai ce lau anna li bikum quwwatan, domin shi ya riga ya sallama cewa sai sun yi, domin ya san da su. Yace lau anna li bikum quwwatan, ina ma ina da wani ƙarfi, aw awi ila rukunin shadid, ko zan nemi taimako da wasu runduna na zo na hana ku, kar ku ci zarafin. Eh, ka san kamar fyaɗe za su yi musu. Ka ce ka yi baƙi sun zo gurinka, a gabanka, a zo a yi musu fyaɗe, a yi luwaɗi ta ƙarfi, a ci zarafinsu. Yace lau anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Wannan kalma da ya faɗa, to ne malaka Jibril sai ce lan yasulu ilai, ya ce ƙyale su. Eh, lan yasulu ilai. To a nan ne hankalin suka ce ƙyale su. Yace inna rusul rabbika lan yasulu ilayka. Yace ai ƙyale su, ai mu manzannin Ubangijinka ne, ba za su yi ƙarasowa zuwa gare mu ba.
Yasulu ilayk. Sai ƙyale su. Ai abin da kawai muke ji, ai kai muke ji. Domin fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Kace a daren da ka bar garin nan, mu ka bar mu da su. Lan yasulu ilayk. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Wa la yaltafit minkum ahad. To a nan ya samu abin nan. Eh, suka ce inna maw'id, suka ce ƙyale su ka fita, za a halakar da su. Sai suka ce ai inna maw'idahum as-subh. Ai da asuba asuba din yau za mu halakar da su, kai kuma ka fita da dare. To kuma sai ke cewa a sai an kai asuba ma. Suka ce a alaysa subhu bi qarib. Dan adam ko to shi ne Allah ke cewa wala to a lokacin da malaka ya ce ka rabu da su ɗin nan, lokacin da ya zo ya ina kulle ƙofa ya ce ka rabu da su. To rabu da su ko al'ayyunan ko sai Allah, duk sai Allah ya makantar da su. Shine ma'ana lan yasulu ilai, ba za su sadu zuwa gare ka ba. Shine wala kad rawaduhu an dhayfi, sun yi nemi su yi fajirci, su yi lalata da bakin annabi Lutu. Allah ce fata masna a ayunahum, sai muka shafe idanuwansu. Allah ya ce muka shafe fazuqu azabi wa nuzur. A ce ku ɗanɗana azaba ta da gargaɗi na. Wala qad sabbahahum bukratan azabun mustaqim. Hakika azaba matabbaciya, mai matabbaciya ta yi musu sammako. Eh, ta yi musu asubahin sammako. Azaban mu ba da asusuba ta yi musu sammako, da sassafe azaban mu ta yi musu. Domin bayan ya fita da daren nan, a daren ya fita bai ma gama ba, malaka Jibril ya ɗauki garin gabaki ɗaya ya yi sama da shi. Sannan aka je aka yi masa juyin waina. Allah ce da sassafe, da asuba da sassafe Allah ya halakar da su. Allah ce fa zuqu azabi wa nuzur. Ku dandana azaba ta da gargaɗi na. Wala kad yassarna alqur'ana lidhikr. Wannan kalmar duk sanda dukkan ƙarshen kissa sai a maimaita ta. Me ake nufi? Ma'ana ita wannan wala kad yassarna alqur'ana wannan ɗin nan tana da alaka da me? Mutanen annabi Nuh. Wacce kuma tana alaka da mutanen annabi Hud. Wacce tana da alaka da mutanen annabi Nuh. Kamar fa bi ayi ala'i rabbikum ma tukazziban. Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Alhamdulillah.